Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda nauyinsa ya cika ta sanda ya sakar mata hannu, ya bata damar ci gaba da zaɓen ra'ayinta. Shi kuma yana tura cart ɗin kamar wani mai aikinta. Ya ilahi, ta kasa gano ainihin halinsa. Wani lokaci kamar zazzafan mutum, wani lokaci kuma sai ta ga sauƙinsa da sanyinsa ya yi yawa, har ya yi kamar ma ba kowa ba ne shi. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku kasance tare da mu domin jin ci gaban wannan labari. Sun gama da inda suke, suka shiga ɓangaren undies. Kamar ta nutse a wajen ta ji sanda suke ratsawa ta tsakanin panties da brassieres, sai ta dinga tafiya da sauri da sauri don su yi su fice a gun. Danƙo hannunta ta ji an yi daga baya, ta tsaya cak, kana ta waiwayo. Idanunsa a kanta, ya mata nuni da wani abu, sai ta mai da ganinta zuwa abin da ya mata nuni da shi. Brassiere ce a hannunsa. Daburcewa ce tana ɗauke idonta, bakinta na ɗan rawa, ta ce, "Ni ba na sawa." Bai san sanda ƙaramin murmushi ya ƙwace masa ba. Ya yadda da abin da Jawahir ta faɗa, daga sai pretending take yi, shi yasa za ka yi tunanin ba ta da komai ɗin. Wane size suke sawa? Ɗagowa ta yi a ɗan daririce, sai ya limshe idonsa cikin sekon ɗaya ya buɗe saboda wani kyau da ya ga sun yi masa a karon farko. Sun yi haske sosai, dama can kuma suna da hasken, ya san da wannan, amma a wannan karan sun sake kyau saboda girma da suka ɗan ƙara yi. Kai ta sake girgiza masa, "Ba na sa." Bata ankara ba ta ji ya fusgo ta a tausashe, sai ga ta dab da shi, wanda motsi kaɗan za ta yi ta haɗi da jikinsa. "Idan na auna da hannuna zan gane ai," ya faɗa yana ɗan ɗaga hannayensa. Hijabinta ta ga ya fara tattarawa tare da ƙoƙarin zura hannayensa ciki. Bata san sanda ta tafi hannun nasa ba ta riƙe. A ruɗe kuma ta gaya masa namba ɗin, tana jin yadda mararta ta yi wani mugun murɗawa, da alamu kuma tsoratar da ta yi ya kawo hakan. Murmushi ya saki ganin yadda gaba ɗaya ta wani ruɗe, sai ya janye hannayen nasa, amma duk da haka bai ja baya ba. Sai ya ƙara mamatsowa, hakan ya sa ya haɗe gap ɗin da ke tsakaninsu. Jikinsa na gogar nata, bai san sanda ajiyar zuciya ta kubce masa ba. "Na da cikin min ƙaryan size ne, but ki daina takurewa haka, suna iya lalacewa ko su zube tun da wuri. Brassiere is necessary for you tun da kin kai shekarun." Ji ta yi ina ma ƙasa za ta tsage ta shige ciki ta huta. Jikinta ya ɗauki rawa, ta riga shi ja baya, tana dafa mararta da ta sake murɗawa kamar ta tsage, har sai ta ɗan sunkuya. "Are you okay?" ya tambaye ta, muryarsa na shaking kaɗan. Ɗagowa ta tana gyaɗa masa kai. Sai ya juya yana duba size ɗin da ta gaya masa. Ya saka iyayen da ya kamata, tana kallon sa ya haɗa har da pad. Da ƙyar take takawa zuwa moto, ta buɗe seat ɗinta ta zauna, tana jin sanda ya ƙaraso, shi ma ya buɗe ya shiga. Bayan an saka musu kaya a boot, ya tada motar suka fara tafiya. Sai ta cure waje ɗaya tare da ɗora fuskar ta saman cinyoyinta, tana jin yadda pain ke tasowa daga mararta har zuwa ƙafafunta, wanda dauriyarta ta fara ƙarewa, har ta fara motsi kaɗan kaɗan, wai ko za ta ji sauƙin raɗaɗin. "Are you okay?" Sai dai sake tambayan ta karo na biyu bayan ya fuskanci yadda take ta motsawa, sai ta gyaɗa masa kai. Sai dai suna gab da isa gida juriyarta ta ƙare, ta soma fidda ƙaramin sautin kuka. "Marata," ta amsa masa. "Ya salam," ya faɗa yana tsaye da motar. "Kin gama shan magungunan ki?" Kai ta gyaɗa masa. "Okay," ya amsa yana ɗauko wayarsa. Namba ɗin Dr. Labaran ya laluba ya kira shi, cikin sa'a kuma ya same shi, ya masa bayani. "Babu komai, dama hakan na iya faruwa saboda motsawar mahaifa. Za ta fitar da jinin da ke cikinta ne. Zan tura maka pain relievers ta sha, za ta samu sassauci. Sai kuma hot or cold water therapy. Amma fa za ta iya samun kamar bleeding haka. So, she needs somebody else close to her." "Okay doctor, thank you for your help." "Ba komai." Suka kashe wayar, ya mai da dubansa ga Kaltum wadda bata san ma bayanin da ake yi ba. Sai ya tada motar, kafin su isa bakin famasi din ya tura da maganin. A gaggauce ya karɓo magungunan ya dawo ya sake tada motar suka wuce gida. Lokaci-lokaci yana juyawa yana mata sannu. Da kansa ya zagaya ya buɗe mata murfin motar, ya ɗan matsa gefe don ya bata damar fitowa. Kasa motsawa ta yi saboda a jikinta take jin danshi.
Wanda bata san na meye ba. Da ta duba kaɗan sai ta ga kamar jini, don haka ta sauke idanunta ƙasa ta kuma kasa motsawa. Ta so ta ji ya faɗa, sai ta ga hannun shi yake bata. Raurau ta yi kamar za ta saki kuka, sai kuma ta haɗiye ta miƙa masa hannun nata. A hankali ya ɗago ta. Ƙin motsawa ta yi don tana ji a jikinta ta ɓata masa sit, tana kuma kunyar gani, amma ba yadda za ta yi, haka ta motsa. Karan farko ya hangi inda ta ɓacin, sai ya sake mata hannu, ya zagaya ya buɗe boot ɗin, ya zaro ledar siyayya, ya sake dawowa inda take tsaya. Tafin hannunta ya sanya cikin nashi ya haɗe yatsun waje guda, abin da ya sa wani shock a jikin kowannensu kamar haɗuwar wutan NEPA da ruwa. Sai ya ci gaba da takawa zuwa cikin gidan sannu a hankali tana biye da shi. Bayan awanni, a hankali ta buɗe idanunta daga nan nauyin baccin da ya yi awon gaba da ita, wanda bata san yaushe ya ɗauke ta ba. Ci gaba ta da buɗe idanuwa har suka yi tarwai, sai ta ɗan dakata tana duban ɗakin. Take abin da ya faru awanni 3 da suka shuɗe suka dawo mata. Ashe komai a gaske ne ya faru, ba mafarki ba ne yadda ta tsammata. A hankali ta juyar da fuskarta mahallin da ya zauna a ɗazun kafin bacci ya awon gaba da ita. Wayan yake wajen babu kowa, da alama ya fice ne daga ɗakin. Sai ta ɗora hannunta saman shafaffen cikinta zuwa mararta. Tana iya jin yadda hannunsa ke yawo har yanzu a wajen. Tsigar jikinta ta tashi, sai ta rintse ido tana girgiza kai, abinda ba taɓa kawo wa faruwarsa ba, wai wani namijin da taɓa jikinta ba tare da ta iya hasala komai ba. A hankali idanuwanta suka ɗoru kan agogon da ke ɗakin. Ƙarfe 6 na safe saura minti 1. Da sauri ta miƙe saboda yau ɗin suna da jarabawa, kuma ƙarfe 8 invigilator ɗin zai zo. Sai kuma ta tsaya cak tana ware idanu saboda canjin da ta ji a jikinta. Sai a sannan ta tuna cewa ita ma yanzu ta fara period kenan kamar yadda sauran mata ke yi. Hakan yasa ta fara takawa a hankali ta nufi ban ɗaki. Tana gab da ƙarasa ta ji an tura ƙofar ɗakin. Bata kai ga waiwayawa ba. Haka nan bai kai ga magana ba ta gane cewa shine ta hanyar sassanyen ƙamshinsa. Bai ce komai ba, ya koma da baya. A hankali ya mayar mata da ƙofar ya rufe mata. Ajiyar zuciya ta saki da ta ji ya koma ɗin, don nauyinsa ma ba zai bari ta iya haɗa idanu da shi ba. Yanzu ya ga kalar pant ɗina da brassiere ɗina da nake ɓoye masa, duk ya gani. Inna lillahi, ta faɗa tana dafa ƙirji. Bayan ta yi tsaye a gaban madubi, sai ta kauda tunaninta ta fara cire kayan jikinta. Wanka ta yau gaba ɗaya sosai, ta ji daɗin jikinta. Tana shiryawa tana tuna yadda ya dinga treating nata jiya with care, sai dai kuma ya haifar mata da feelings da wasu abubuwa masu wuyar mantawa cikin zuciya, saboda wannan shine karon farko da suka taba zama kusa da juna very close irin haka. Wannan shine karo na farko da ta taba kallon fuskarsa sosai, fuskar da take cike da kwantaccen saje mai duhu sosai wanda ya ƙawata ta ya kuma ƙarawa labbansa masu tudu da suka yi wa fuskarsa kyau. Tsaf ta gama shirinta kamar ba ita ta yi fama da ciwo jiya ba. Ta yi cas cikin uniform ɗin da a kullum suke mata kyau kamar kayan gida. Sai ta yi gaban madubi tana kallon fuskarta, sai ta sanya hannu tana shafar gefen fuskar tana tuna yadda yi mata jiya. Idanunta ta limshe, murmushi yana ƙwace mata, sai kuma ta buɗe idanunta da hanzari, sannan ta ji alarm na agogo ya buga ƙarfe 7. A kicin ta samu su Baba suka gaisa a gurguje, ta karɓi wani daga cikin breakfast ɗin da ya zama ready ta soma karyawa da shi. Baban na tambayar ta ya jiki, ta ce mata ai ta samu sauƙi, don babu wanda ya san ma ciwon da ta yi a jiyan cikin gidan daga ita sai shi. Tea ɗin da ta kurɓa ya tsaya mata a wuya, sannan ta ji tattausan muryarsa na magana cikin kicin ɗin. Cikin girmamawa Baba ke ba shi haƙurin rashin kammalawar abincin da wuri. "No need to worry, zan yi breakfast a waje," ya furta maganar yana sauke idanunsa a kanta. Duk da baya ganin fuskarta ya san cewa ita ce. Ajiye kwaf ɗin ta yi ta juya a hankali. Kallo ɗaya ta masa ta yi ƙas da idanunta. Yau shigar ta fari ce, suit ce wadda ta amsa sunanta 3 in 1, sai dai komai nata fari ne kamar yadda shi ma duk abin da ya saka a jikinsa yake fari. Watakan hakan yana da nasaba da kasancewar ranar Juma'a ce. Ba ƙaramin zama shigar ta yi a jikinsa ba. Ita kam ba za ta iya cewa ga wasu kaya da ya saka ba su yi masa kyau ba, ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ta ce, "Ina kwana?" cikin rusunawa. "Lafiya lau," ya amsa mata yana juyawa tare da faɗin, "Mu je na sauke ki."
Ya kira ni ya gaya min ba zai samu zuwa yau ba. Da sauri ta bi bayansa bayan ya fice tana yi wa Baba sallama. Cikin motar, saukar numfashinsu gami da ƙamshin turarukan jikinsu, jinta take gaba ɗaya a takure, wani kwarjini yake mata matuƙa. Ya jikin naki? Sai ta ɗan ƙwato numfashinta sanan ta amsa, na samu sauƙi. Shiru na saƙon 2 ya sake cewa, masha Allah, but idan kika ji ko kika ga wani abu daban ki yi magana. Ya ce a gaya mai zai duba. Insha Allah, na gode, ta furta ƙasa-ƙasa. Kansa kawai ya gyaɗa yana ci gaba da tuƙin, amma kuma wani abu yana dawo masa a kansa shi ma, wanda daga jiya zuwa yau mutuwar jikin da yake ji bata sake shi ba, har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran kuzari tattare da shi. Har ya sauke ta makarantar, ta jawo jakarta ta rataya, sai kuma ta ce da shi, don Allah ina son in je gidan momi. Duban ta yayi, ki me? Su ma ɗaya sun tafi Azare, su Biba kawai suka rage. Abubuwa na na manta nake son ɗaukowa. Kamar ya tambaye ta wani abu sai kuma ya fasa, ya gyaɗa kai yana cewa, is okay. Hannu ya zura aljihun gaban mota yana ciro kuɗi ya miƙa mata. Kuɗin ta kalla, ta kalle shi, ta girgiza kai alamun a'a. Ya ɗan matse fuska kaɗan yana dubanta. Jawahir ta gaya min ba kya karɓan wani abu cikin kuɗinki na wajenta. Me yasa? Kai ta kaɗa tana jin zuciyarta na karyewa. Duk sanda ta tuna da cewa ummanta na can cikin tsananin buƙatar su, sai ta ji tamkar ta ci amanarta idan ta karɓa ta yi amfani da su. Ta ji daɗi.
Alhali umman nata na can a wani hali da bata san wani iri ba ne. Oh, na manta fa ba kya karɓan sabbin kuɗi. Ko? Amma fa wannan mijinki ne ya baki su ko? Furucin nasa ya sanya ta ɗaga kai da hanzari zuwa gare shi. Cikin sa'a suka haɗa idanu. Kunya ta sanya ta sadda kai tare da kuɓucewar murmushin da bata shirya masa ba. Sai ya ji daɗi a ransa. Ya yi hakan ne don ya ga murmushinta kuma haƙansa ya cimma ruwa. A taƙaice ce, take it. Hannu biyu ta sa ta karɓa. Na gode, Allah ya biya. Dai maganar sanda ya sake kunna motar yana gyaɗa mata kai. Ta juya ta nufi ajujuwansu. Mijinki, kalmar ta dinga mata amsa kuwa kenan cikin kunnuwanta. Da ƙyar ta samu ta kori sautin muryar sanda aka gama raba musu question paper ta fara amsa tata. Tana daga ɗalibai na farko da suka gama amsa tambayoyinsu suka kuma yi submitting. Sai ta zauna daga bishiyar da ke gefen ajinsu tana jiran fitowar Salaha. Anya ba umara ko hajji aka biya miki ba? Ta tsinci muryar Salaha daga saman kanta sai ta ɗaga kai. Me kika gani? Kaltum ta tambaye ta tana matsa mata wajen zama. Tunda kika shigo aji kike murmushi, yanzu kuma tunda na fito nake ɗaga miki hannu amma baki ganna ba. Husna da ke tsaye tana mai da question paper jakarta ta ce, in dai ko haka ne wannan sign ne na falling in love wallahi. Irin farin shigar nan. Kin manta alamunsu ne? Yawan tunani da yawan murmushi kai kaɗai. Dubanta sosai Kaltum ta yi. Maganar Husna kusan ta fi jan hankalinta. Me Husna take son ta ce? In dai ko ta fahimci wani abu, lalle Husna ɗin ce ta fi cancanta ta mata tambayar da take damun ranta. Wani littafi ta sake karɓa wajen Salaha, tana ji suna mata tsiya amma bata bi ta kansu ba. Ita kaɗai ta san yadda take ƙaruwa da karatun da take yi ɗin, wanda ya haska mata abubuwa da dama. Husna, mu je tare mu tari Napep. Ni ma yau mai ɗaukan nawa baya kusa, Kaltum ta ce da Husna. Sai da Husna ta tsaya ta siya agwaluma daga bakin makarantar sannan suka soma takawa zuwa bakin titi. Ni kam Husna wata tambaya nake son yi miki. Duk yadda kike ja Kaltum, ke ce fa kike ɗaukan first position a ajinmu duk time. Kafaɗar ta Kaltum ta daka tana murmushi mai kama da dariya. Ke dalla ba akan karatu ba ne. Wannan karatun kun fi ni ilimi ta fanninsa. Murmushi ta mata ita ma tana gyara sakalan jakarta. To ina jinki, wai dan karki ƙure ne. Suka yi dariya gaba ɗaya. Sannan shiru ya biyo baya. Kaltum ɗin cikin ranta tana juya yadda za ta gabatar mata da tambayar. Tsawon wasu mintuna sanin ta ce, a sa misali ke ce kika tashi cikin rayuwar rashin wadata, baki da ilimi, kyau ko arziki. Kwatsam sai Allah ya kawo miki kyakkyawan matashi wanda ya fi ki kyau, kuɗi, ilimi da wayewa nesa ba kusa ba, irin nesan nan can can can. Kawai tausayinki ya sa ya aure ki, ya zo ya ajiye ki a gida, ba abin da ke haɗa ku, kuna zaune kamar yaya da ƙanwa. Wai wannan shi ake kira da tsintar dami a kala? Husna ta katse Kaltum ba tare da ta bari Kaltum ɗin ta kai ƙarshen maganar ba, tana ta murmushi tare da sake bawa Kaltum hankalinta. Ganin yadda Husna ta bawa zancen muhimmanci hakan ya bata natsuwar ci gaba da magana. A hankali Kuna zaune kika fahimci yadda mata ke rababin son shi. Da kika lura da kyau sai kika gane bayan dukkan waɗancan siffofi yana da kyawawan ɗabi'u kuma. Hannayenta sama Husna ta ɗaga, wallahi ta faɗi ga sassa. Wannan mata idan ni ce sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen janyo hankalinsa ta dukkan wata hanya da ta dace. Duk namijin da ya haɗa waɗannan siffofin tabbas babu shakka ya isa ya kuma cancanci a so shi. Rasa shi kuma babbar hasara ce. Maganganun da suka sanya Kaltum nazari kenan. Ta yi shiru tana sauraron yadda Husna ke ta wasafa kanta cikin lamarin har suka ƙaraso titi. To masu sauraro, danjin ya wannan labari zai ci gaba da kasancewa, sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.